To ala yayin da malam yake cewa ta iya yiwuwa hakan ne, shi dai Allah ya yi maganan tauraro, bai keɓance wani tauraro ba. To amma faɗan da aka yi aka ce tauraro, sai malam yake cewa akwai abin da ke nuni da cewa wannan tauraron na musamman ne, ba kamar sauran dukkan taurarin ba ne ba. To a yayin da Annabi Ibrahim ya ga haka ɗin, gashi kuma yana tare da jama'ar shi duk suna kallo, suna wuri guda tare da su, yana yin hakan dan ya jawo hankalinsu. Ƙala, sai ya ce musu, hadha rabbi, wannan ne wato Ubangiji na. Sai suke ganin aito su yanzu ya samu, ya ga alama wato ta bayyanan Ubangiji, saboda haka ya samu, shi ma yana kan irin hanyar su, ba su san inda yake so da ya je ba. Ma'ana kenan ala wajhi tanazzuli ma'al khasmi, wannan wata irin fuska ne na wato ka jawo abokin jayayyarka haka kai shi ƙasa. Mun fahimta ai ko? Ka jawo abokin da kuke jayayya da shi, kaman irin yadda za ga lauyoyi ke yi ɗin nan, ai ta sa ma magana kana ba da ansa ha a kai ka ƙasa a ƙure ka. To kaman irin haka ne cewa ai hadha rabbi, ku zo ga Ubangiji na, fa halumma nanzur, ku zo mu gani, hal yastahiqqu rububiyya, dan muga cewa shin wannan ya cancanci wato irin wannan ayyuka na gaba ɗaya. Ayyuka na gaba ɗaya shine halittan dukkan halitta da kuma mallakar su, sannan da sarrafa su. Ni dai na ce muku wannan ne Ubangiji na, amma shin ya cancanci wannan rububiyar da nake faɗi, cewa shi dai ya samar da mu, kuma shi ke sarrafa mu, kuma mu mallakar shi ce? To ku zo. Wa hal yaqumu lana dalilun ala dhalik? Kuma idan mun ce wannan Ubangijinmu ne, muna da hujja akan wannan maganan cewa ga Ubangijinmu? Muna da ita? Inda ita ina take? Fa innahu la yanbaghi li'aqilin an yattakhidha ilahahu hawahu. Yace domin dalili, bai kamaci mai hankali ya riki Allahn shi san zuciyar shi ba. San zuciyarka ta zame Allahnka, wannan ba aikin mai hankali ba ne ba. Ya zamanto yayi haka bai gairi hujjatin, ba tare da hujja ba, wala burhanin, ba tare da wani dalili ba. Mai hankali ba zai yi haka ba. Mun fahimta ai ko? To ya faɗi wannan, duk suna bibiya suna ji. To ga abin da Allah ke ƙara ba da labari akan wannan faruwar da ta kasance. Na'am.
فلما رأى القمر
A'a, falamma afala. Ka karanta? To falamma afala, a lokacin da ya gushe. Mun fahimta ai ko? A lokacin da shi tauraron ya gushe, sai ya zamanto suna tsaye kuma ba tauraron, tauraron ya tafi, ba nan yanzu ya gushe. Wa ya gusar da shi? Mai iko na gaba ɗaya, wanda ya halicci kowa da kowa, ya gusar da shi, yanzu ba shi a wurin. To yayin da ya gushe, qala, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗi suka ji, bayan ya ce wannan ne Ubangiji na, qala, sai ya ce musu, to la uhibbul afilin, ni ko bana son masu gushewa. To yanzu idan ina da buƙata ya zai yi kenan? Ya zai iya biyan bukatan ina da ita? Yanzu idan an taho za a cutar da ni, ya zai kare ni? Yanzu idan wani abu da nake so a kwato mun, ya za a iya bani bayan ya gushe, gashi ba shi? Ya faɗi musu haka. Ay alladhi yaghibu wa yakhtafi amman abadahu, ina fa'idan wanda zaka zo mai bauta baya nan, bai jin ka, bai ganin ka, ya faku, ya buya daga mai mishi ibada. To fa innal ma'budu, lalle wanda ake bauta mishi, labudda an yakuna qa'iman, babu makawa sai ya zamanto cewa tsaye yake ko da yaushe, bi masalihi man abadahu, da maslaha ta wanda ke bauta mishi, wa mudabbiran lahu fi jami'i shu'uni, kuma shike shirya mai dukkan sha'anin rayuwar shi. Fa amma alladhi yamdi waqtun kathir wa huwa ghaibun, amma wanda ake samun lokaci mai tsawo na tafiya baya nan ma, bai san ma kana yi ba. To fa min aina yastahiqu al-ibada? A fara ta ina za a fara, ta ina zai cancanta da ai mai ibada? Wa hal ittikhadhuhu ilahan illa min asfahi safa? To shin waye zai iya riƙan wannan a matsayin abin bauta? Sai wanda ya fi kowa wauta shi zai riƙe irin wannan abin bauta. Wa abu talil batil, kuma riƙan wannan ya zama abin bauta shine mafi ƙaryar da tafi kowace zama ƙarya, ita ce kuma ɓannar da tafi kowace zama ɓanna. Abin da ya faɗi musu kenan ko? To sai aya ta gaba.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي،
To kaga masu wannan ra'ayi yanzu ya tabbata a wurinsu cewa lalle wannan tauraro bai cancanta da a kira shi abin bauta ba. Wannan magana ce da ta tabbata a gare su. To shine ana nan kuma falamma ra'al qamara, sai gashi ya ga wata. To a lokacin da ya ga watan bazighan, ma'ana ya ga watan ya fito kuru-kuru gashi. Qala, sai ya ce, hadha rabbi, wannan ne ubangiji na. Shi ma tanazzulan dan ya ja su ya saukar da su ƙasa. Falamma afala, a lokacin da dare ya kora, watan ya gushe, qala, sai ya ce, la illam yahdini rabbi, idan ko har ubangiji na bai shiryar da ni zuwa gane waye ubangiji na gaskiya ba, la akunanna min alqawmi dallin, zan kasance cikin mutanen da suke batattu waɗanda ba su san abin da yake daidai ba. To kaga kenan a lokacin da ya ga wannan wato wata, ya gan shi tali'an ya huɗu, ra'a ziyadatahu, sai ya ga cewa ya daɗuwa hasken shi ta kai inda ta kai, domin ta wuci taurari baki ɗaya, da kuma inda ya saba ma tauraro. Saboda haka sai ya zamanto cewa mai buƙata, faftaqara ghayatal iftiqari ila hidayati rabbih, sai ya zamanto cewa yayi buƙata, matsananciyar buƙata zuwa ga ubangijin shi ya shiryar da shi zuwa ga daidai. Wa alima, kuma ya sani, annahu illam yahdihi Allah, shi ɗin nan idan Allah bai shiryar da shi zuwa ga daidai ba, fala hadiya lahu, babu mai iya shiryar da shi. Wa illam yu'inhu ala ta'ati, idan Allah bai mai taimako akan yin biyayya ba ga Allah, fala mu'ina lahu, babu mai iya yi mishi biyayya. Sai ya nuna musu to cewa wannan ma da ku gani ba shine abin bauta ba, domin kun ga gaye ya gushe, shi ma bai iya tsayuwa da yanzu kai in ka tsaya kana bauta mishi, to gayi baka ba yi nan, duk abin da za a yi ma kawai bai nan, bai ma san an yi ba, bai iya tsayuwa da sha'aninka. Babu wani lokaci da za a ce ya ware ne ya maka ramuwa. To yaya kenan? To shine sai ya ci gaba da cewa falamma ra'a shamsa bazighatan.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
To a nan da tauraro ya fito ya gushe, wata ta fito ta gushe, kuma duk hukuncin su iri ɗaya dan duka ba su iya tsayuwa. To ga wata, ga yanzu rana. Falamma ra'a shamsa, a lokacin da ya ga rana, bazighatan, ta fito da haske maɗaukaki, qala, sai ya ce, hadha rabbi, wannan ne dai ubangiji na, hadha akbar, kuma wannan di ya fi su, wannan daban yake da su. Ai kenan wannan ya fi tauraro, ya fi kuma wato wata. Falamma afalat, a lokacin da ta gushe, sai ya tabbata akan shiriya. Taqarrara hina idin alhuda, shiriya sai ta tabbata a wannan lokacin. Wad mahallar rada, sannan kuma halaka ta dashe, ma'ana ta gushe. Sai ya ce musu, qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, ya qaumi, ya ku jama'a ta, ku daina yaudaran kawunan ku, amma ni ga matsayina yanzu, inni bari'un mimma tushrikun, ni dai na barranta daga dukkan abin da kuke yi na bautan wani Allah, abin da kuke yi na shirka, hada Allah da wani wajen yin ibada, na barranta daga gare shi. Haythu qama al-burhanu as-sadiqul wadihu ala butlanihi, domin hujja tsayayya ta gaskiya wacce take a fili ta tsaye akan cewa wayannan abubuwan guda uku dukkan su babu wanda ya cancanta ya zama abin bautan da za a yi mishi bauta, babu. Shi yasa ya kamata ku fahimci wannan. Na'am, aya ta gaba.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Yace to ni dai abin da nake akai ya bambanta da naku, na barranta daga abin da kuke yi na bautan wani Allah, na tabbata ne akan bautawa Allah shi kadai. Yace ni ɗin nan a yanzu, inni wajjahtu wajhi, lalle na fuskantar da fuskata baki ɗayanta, Lillazi fatara samawati wal ardi, ga makagin wato sama da ƙasa, da ba su ya ƙage su. Da kwata-kwata babu saman nan babu ƙasa, shi ya ƙirƙiro su ya ƙage su. To na fuskantar da fuskata zuwa gare shi, na miƙa wuya na zuwa gare shi. Hanifan, ina mai karkace ma duk wani addini, ina mai tabbata akan addini ɗaya na musulunci. Mun gane ai ko? Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bani taɓa zamantowa cikin mushrikai, ba zan yarda da ainihin shirka ba. Ma'ana na miƙa wuya ta, na miƙa fuska ta lillahi wa da ga Allah shi kadai, muqbilan alaihi, ina mai fuskanta akan shi, mu'ridan amman siwahu, duk wanda ba Allah ba na bijire mishi, dan bai cancanta da bauta ba. To me ya faru? Fatabarra'a min shirki, Annabi Ibrahim ya baranta daga shirka. Wa adhana bit tauhid, kuma ainihin wato ya jawo zuwa ga kadaita Allah. Wa aqama ala dhalika al-burhan, ya kuma tsayar da hujja akan hakan da yayi. Wa hadha alladhi dhakarna fi tafsiri hadhihi al-ayat, wannan abu da muka ambata a tafsirin wayannan ayoyi, huwa sawabu, shine abin da yake daidai. Wa huwa anna al-maqama maqamu munazara, domin wannan matsayi matsayi ne na jayayya. Min Ibrahim, daga Ibrahim, liqaumihi, zuwa ga jama'ar shi. Wa bayani butlani ilahiyati hadhihi al-ajram al-ulwiyya wa ghayriha, da kuma bayani akan cewa wayannan wato halittu manya-manya na sama da wasunsu ba abun bauta ba ne ba su. Abun bauta shine wanda ya yi su, shi wanda ya yi su gaba ɗaya. Wa amma man qala, amma wanda ya ce innahu maqamu nazarun fi hali tufuliyatihi, wasun ce wannan wani matsayi ne na yin kallo wanda Annabi Ibrahim ya faɗi lokacin yana cikin ƙuruciya, yana yaro, falaisa alaihi dalilun. Malam ya ce wannan magana babu dalili, babu hujja akan haka wacce take nuni game da haka ɗin, illa iyaka ya tsaye musu da hujja ne, munazara ce yayi tare da su. To ku taho, kun ga yanda abun yake har mataki uku, sai nuna musu, to kun ga dai suna da siffa iri ɗaya, duk suna gushewa. Wannan ya nuna ba abun bauta ba ne ba kenan su. Na'am.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
To alhamdulillah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa kamar yadda Allah ke ba mu labari, to abin da zai faru nan, jama'a shi, jama'a Annabi Ibrahim baki ɗayan su yanzu menene abin da za su yi? Har da mahaifin nashi, dukkan su suna kan wannan addini na kafirci. Wa hajjahu qaumu, saboda haka jama'ar shi duk daga gaskiya ta bayyana, ga hujjojin da ya yi amfani wurin rusa wannan ƙarya, bautan wani Allah, to amma sai suka yi jayayya da shi da jahilci. Ƙala, sai yake ce musu bayan akan jahilci suke jayayya, yake cewa atu hajjuni fillah, yanzu jayayya kuke yi da ni game da Allah na game da gaskiyan cancanta na ai mai bauta shi kadai. Wa qad hadan, kuma haƙiƙa ya shiryar da ni zuwa ga waye abin bautan mu, ba gumaka ba, ba wa'annan wato halittu da suke sansanin sama, sararin samaniya ba, bayan da haka ya bayyana gare ku. Mun gane ai ko? To shine yake cewa wala akhafu ma tushrikuna bihi, abun nan da kuke hada Allah da wani da shi bana jin tsoro. Wato irin barazana cewa to kai yanzu ka zo kana zagin alloli, sai masifa ta same ka, wani abu sai ya fada maka, sai ce to bana jin tsoro, duk abin da kuke ganin wani Allah zai yi a kaina saboda na tsayawa hanyar Allah, ina ya tsare ta kuma ina kira zuwa gare ta da tauhidi, to ya je yayi, ni babu wani abin da nake jin tsoro akan haka din. Dama duk wanda yake kan hanyar Allah babu abin da zai tsorata shi ko ya firgita shi na wani shiri da ake yi dan a hana shi yaɗa addinin Allah. Gane ai ko? Yace illa an yasha rabbi shay'a, babu abin da zai same ni sai Ubangiji na ya so wani abu da ya same ni.
shine zai same ni. Domin dalili, wasi'a kulla shay'in ilma, ilimin Allah madaukakin sarki ya yalwaci komai, Allah ya san komai. Afala tatadhakkaruna, ashe ba za ku zamanto masu amfani da tunaninku ba wajen alheri? Mun gane ai ko? Abin da yake faɗi musu kenan. Ma'ana ai fa'ida, wace fa'ida ce za ku samu limuhajjati man lam yatabayyan lahu alhuda, ta wajen yin jayayya ga wanda shari'a bata bayyana ba gare shi? Fa amma man hadahu Allah, amma wanda Allah ya shiryar da shi, wa wasala ila a'la darajatil yaqin, har ya kai zuwa ga kololuwa ta yaqini, fa innahu huwa bi nafsihi yaɗu an-nasa ila ma huwa alayhi, shi da kanshi yake kiran mutane dan su komo su tabbata akan abin da yake akai na addini na gaskiya. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, ni kuma bana jin tsoron duk abin da kuke yi na shirka. Fa innaha lan tadurrani, domin ba za su iya cutar da ni ba. Walan tamna'ani tamna'ani, ba za su iya kare ni ba, minan naf'i shay'an, daga wani amfani na wani abu, babu abin da za su iya jawo min na alheri ko na amfani. Illa an yasha rabbi shay'a, sai dai Ubangiji na ya so wani abun da ya so da ya tabbata. Wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, kuma lalle ne Ubangiji na ya yalwaci komai wurin wato sani, babu abin da bai sani ba. Afala tatadhakkaruna, ashe ba za ku zamanto masu tunani ba mai zurfi? Fata'lamuna, ku sani cewa annahu wahdahu al-ma'budul mustahiqu lil ubudiyya, shi shi kadai ne ya cancanta da ayi mishi ibada, shi kadai cancanta da ayi mai ibada, ba wani shi ba. Mun gane ai ko? To abin da madaukakin sarki yake faɗi musu kenan, abin da ya faɗi musu kenan. Mun gane ai ko? To sai aya ta gaba, kaifa akhafu ma ashraktum.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
To Allah madaukakin sarki yana yin tambaya a nan, tambaya ta ban mamaki na abin da su suke a kai na ɓanna. Muna fahimta ai ko? Ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum, to ta yaya ni zan ji tsoron abin da kuke haɗa Allah da shi, bautan wani Allah da kuke yi? Wa haluwa halul ajiz, alhalin halin sa hali ne na gajiyawa, wa adamin nafi, da kuma halin rashin amfanuwa. To wala takhafuna, kuma ba za ku taba jin tsoro ba, annakum ashraktum billahi, cewa ku kun hada Allah da wani wajen yin ibada, malam yunazzil bihi alaikum sultana, na abin da bai saukan muku da wata hujja na ku yi hakan ba. Ai illa bi mujarrad tiba'il hawa, babu abin da ya kai ku da kuka yi haka sai dai dan bin san rai shine ya kai ku ga haka. Mun fahimta ai ko? Abin da ya kai su kenan ba komai ba ne ba, bin san rai shine mujarrad tiba'il hawa, sai tsagwaran wato bibiyan wato san rai. To fayul fariqaini ahqqu bil amni, ku duba ku da kanku gani a cikin ƙungiyoyin guda biyu tsakanin ku da mu, su wa'anna ƙungiya ne suka fi cancanta da fadawa cikin amincin Allah? In kuntum ta'lamuna, in dai kun kasance kun sani, ku bani labari su waye amintattu tsakanin mu da ku. Qala Allah ta'ala fasilan baina al-fariqaini, Allah ya ce dan ya rabe tsakanin wayannan ƙungiyoyin guda biyu. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, nam.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
To Allah madaukakin sarki ya ce yanda al'amari yake, allazina amanu, wa'anda suka ba da gaskiya ga Allah, suka yi ingantaccen imani zuwa ga Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, shi ake nufi da zalunci din a nan. To ulaika lahumul amnu, wayannan yake da amana, za a amintar da su, wa hum mutadun, kuma su ne wayanda suke sun shirya zuwa ga hanya ta daidai.
To al'amnu min al-makhawif, za su aminta daga duk abin da ke ban tsoro, wal iqab, da duk abin da yake na azaba, wa shaqa, da duk abin da yake na tsiya. Wal hidaya, shiryar kuma da zai musu, ila siratul mustaqim, zuwa ga hanya wacce take miƙaƙiya. Fa in kanu lam yalbisu imanahum bi zulmin mutlaqan, idan sun kasance ba su taɓa cakuɗa imaninsu da wato zalunci ba, sake ba ƙaidi, la yushraku, saboda la bi shirkin, babu shirka ciki, wala bi ma'asi, babu ayyukan sabo, to hasala lahumul amnu tam, anan ne cikakken aminci zai tabbata gare su, wal hidayatu tamma, da kuma shiriya wacce take cikakkiya ita ma za ta tabbata gare su. Wannan abin da madaukakin sarki yake faɗi kenan. Wa in kanu lam yalbisu imanahum bi shirki, idan ko basu cakuɗa imaninsu da shirka ba, wa da shi kadai, walakinnahum, sai dai su, ya'maluna sayyi'at, ba su shirka ba amma suna aikata ayyukan laifi, hasala lahum aslul hidaya, tushe na shari'a zai tabbata gare su, wa aslul amni, da kuma tushe na aminci. Wa in lam yahsul lahum kamaluha, ko da ba a samu kamala ba ta tabbata a gare su din. Wa mafhumul ayatil karima, abun fahimta a wannan aya mai daraja, annal ladhina lam yahsul lahumul amran, wanda ɗaya daga cikin al'amuran nan guda biyu bai tabbata gare su ba, lam yahsul lahum hidaya, babu maganan shari'a ta tabbata gare su, wala amnun, babu maganan aminci ya tabbata gare su, bal hazzuhum ad-dalal wa shaqa, sai dai abin da yake raban su bata da tsiya. To walamma hakama Ibrahim alayhi salatu wassalam biha, a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hukunci da ita, bayyana bihi min al-barahin, bima bayyana bihi min al-barahin, da abin da yayi bayani na hujjoji alqati ne yanke kala, sai yake cewa wa tilka hujjatuna, wannan ce hujjan mu da muka tsaya akan ta, ataina Ibrahim, wanda muka ba da wannan hujja zuwa ga Annabi Ibrahim, ala qaumi, akan jama'a shi. Narfa'u darajatin man nasha, kuma muna ɗaukaka darajojin waɗanda muka so daga cikin bayinmu. Inna rabbaka hakimun alim, lalle ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne cikin abin da yake aikatawa. Mun fahimta ai ko? To ma'ana kenan, walamma hakama li Ibrahim alaihi salam, a lokacin da yayi ma Annabi Ibrahim hukunci, bima bayyana bihi min al-barahin al-qati'a, da abin da yayi bayani akai na hujjojin da suke yanke, kana sai yake cewa wa tilka hujjatuna, wannan ce hujjan mu, atainaha Ibrahim, da muka ba da kyautar ta ga Annabi Ibrahim, ala qaumihi, akan jama'ar shi. Ai mun gane ai ko? Ala biha alaihim, wanda ya ɗaukaka da wannan hujjojin akan su, shi Annabi Ibrahim ya ɗaukaka ta sanadiyan samun wayannan hujjoji da Allah madaukakin sarki ya gadan mishi, ba dan kuma ba, kuma dan tsayuwa ne akan wato abin da yake daidai. Mun gane ai ko? To madaukakin sarki ce narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajojin waɗanda muka so daga cikin bayinmu. Inna rabbaka hakimun alim, ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne. Kama rafana darajati Ibrahim alaihi salam fi dunya wal akhirah, kamar yadda muka daga darajar Annabi Ibrahim duniya da lahira. To fa innal ilma yarfa'u Allahu bihi sahibahu fawqa al-ibadi darajat. Shi ilimi, sakamakon ilimi, Allah yana ɗaukaka bawan shi da ya ba ilimi wato ga saman fiye da sauran bayi da darajoji masu yawa. Idan Allah ya ba mutum ilimi, yana samun daraja fiye da waɗanda ba shi ba. Wannan ko kowane irin ilimi. Shine malam sai anan yace khususan, musamman ma, al'alimu al'amilu bil ilmi, malamin da yake mai ilimi kuma mai aiki da ilimi. Idan Allah ya bashi ilimi kuma yana aiki da ilimi, to Allah zai ɗaukaka mai daraja fiye da darajar kowa. Fa innahu yaj'aluhu Allahu imaman linnas, domin Allah zai sa shine jagoran mutane baki ɗaya. Bi hasabi halihi tarmuku af'aluhu, dalilin da zai kawo ma ayyukan shi wato ɗaukakuwa kenan saboda halin shi. Wa taktafi atharu, kuma ake binciken wato gurabun shi. Wa yustada'u bi nurihi, kuma malami shine mai haska wa mutane, ana haskakuwa da hasken shi. Wa yamshi bi ilmihi fi zulmati, ma'ana zai dinga tafiya da ilimin shi a cikin duhuwanni na tekun shi. Qala ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wallazina utul ilma, da kuma wayannan da aka baiwa ilimi, Allah yana ɗaukaka su zuwa ga darajatin darajoji, ma'ana darajoji masu yawa. To inna rabbaka hakimun alim, lalle ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne shi. Fala yasihu al-ilmu wal hikma, Fala yadau al-ilmu wal hikma, Allah bai ba da ilimi da hikima illa fil mahallin laiq biha, sai a wurin da wannan abin ya dace. Duk wanda kaga Allah ya bashi ilimi kuma Allah ya bashi hikima, to ya dace ne, domin Allah baya watsar da wannan abu mai daraja zuwa ga kowa. Wa huwa alamu bidhalika al-mahall, kuma Allah shi yafi sanin wannan wurin da ya ba da hakan. Wa rubbama yanbaghi lahu, tayuma ya kamata ne a yi mai haka, shi yasa Allah ya tara mai wa'annan ni'imomin. To alhamdulillahi, wannan ne ƙarshen aya ta 83. To za mu tashi gobe idan Allah ya kai mu akan aya ta 84, kuma za mu yi nazari akan tambayoyin da aka aiko mana domin mu ansa su, sannan mu yi addu'a domin tashi, saboda ma wanda suke nesa su samu sauƙin komawa. To alhamdulillah, abin da muka faɗe shi daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta su a wannan lokaci da kuma yanci na har abada, Allah ya yanta mu baki ɗaya. Na'am, a tambayoyin kan tambayoyi ko.
Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da sauran jama'a.
Amin.
Yace ina matsayin limancin mutumin da bai fahimci fasarar Qur'ani ba?
To na'am, wato alqur'ani ba wai sharadi wanda zai yi limanci, wato ba wai sharadi ne sai ya san fassara ba. Abinda ake so dai ya zamanto cewa ya iya karanta alqur'anin daidai, kuma ya iya sanin abin da ke ɓata sallah da abin da ke gyara ta. Amma ba wai mutum ya zama limami sharaɗi ne sai ya san fassaran alƙur'ani gaba ɗaya ba, wannan ba haka ne ba. Mun fahimta ai ko? Amma abin da ya zama dole yake da alaƙa da sallan, to sharaɗi ne sai ya san shi kafin a yarda da ya zame limami ga mutane. To wannan ɗin shine insha Allah. Sai a bayar da himma da yawa wajen koyo, domin da yawa mutane ba su iya karanta Fatiha ba, da yawa ba a iya karanta Fatiha ba, sai dai yanzu ana ragewa ana gyarawa fiye da da. Mun fahimta ai ko? Yau akwai harfa da ake so a tsare wurin faɗarsu. Sai dai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana sauƙi. Banda sauƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana da an ta faɗa wasu wurare. Yanzu kaga kamar suratul Fatiha, sai ya zama idan an zo siratal ladina an'amta alaihim, da kuma ayan da ke cewa ihdinas siratal mustaqim, to sauƙin da muka samu musamman dai nan, ko in ce musamman bobayi waɗanda ba larabawa ba, kuma ba su koya ba a wurin waɗanda suka cancanta, wanda aka ba su license cewa an yarda da su koyar ɗin, ba su koya ta wannan wurin ba, aka koya kawai ratatata wurin gardawa. To za ga ba a iya faɗan harafin da shi da siffan shi, a faɗi sadun. To amma sai Allah ya yi mana sauƙi. Sauƙin da Allah ya yi mana, mun gane aiko, kamar yadda wannan yake cewa wa bisini tib, ma'ana a wannan harafin cewa ihdinas siratal mustaqim, mun sani cewa akwai wayanda suke karanta shi da sadun, akwai wanda suke karanta shi da sinun. A cikin makaranta akwai wanda idan sun tashi za su ce ihdinas siratal mustaqim, haka aka ji daga manzon Allah da sinun. Akwai kuma wanda in sun tashi cikin makaranta za su karanta da sadun, ihdinas siratal mustaqim, haka aka saukar kuma haka aka ji daga manzon Allah. Akwai wanda ma suke shaƙo zayun, ihdinas siratal mustaqim, shi ma haka aka ji daga manzon Allah. To ta wannan dalilan sai muka samu sauƙi. Amma in ba haka ba za ga cewa a irin yadda muke karantawa a ruwayan Hafs da ruwayan ko a kira'an Qalun da kira'an ainihin wato a Nafi, a kira'an Nafi da kira'an shi wato yake wanda kenan wanda yake da suna a kira'o'in nan dai wanda suke karantawa, to da za mu samu cewa akwai matsaloli saboda iya karanta sadun. To amma alhamdulillahi tunda ana karanta da sinin, domin akwai limamai da yawa ba su iya karanta sadun ba.
To amma in dai aka yi sa'a Fatiha, domin manzon Allah ya ce duk wanda ainihin wato in dai babu Fatiha, babu Fatiha babu sallah. Duk wanda bai iya karanta Fatiha ba, to babu sallah. To nan mun samu sauƙi, tunda akwai kira'an da sinun, ko da ba ita mutum ya nufa ba, tunda dai Qur'anin ne, to an karanta kaga an kuɓuta. To amma akwai bukatan a dage a koyi karatun Alqur'ani a wurin waɗanda suke ƙwararru ɗin suka iya, dan a gyara a daidaita abubuwa. Yanzu dai an samu sauƙi, an daina gairul magarubi, an daina wararalina, duk wannan an samu saukin wannan, duk a haka aka taso. To abubuwan da akwai damuwa, wajibi ne a dage a nemi ilimi, kada kai girman kai, a yi ƙoƙarin a koya. Wani zubin za ga wani limamin ne ma kuma bai iya karanta ba a haka ɗin, to ka saukar da kai, in akwai wani yaro da ya iya wanda yake mai natsuwa, sai a samu da ya koya maka a gyara. To shine ya kamata da a tashi ɗin a gyara. To ba sharaɗi ne sai an san fassara ba, kamar yadda aka ji na yi bayani. To na'am.
Assalamu alaikum. Akwai wani mai bakar Honda Accord wanda take ɗauke da lamba Abuja KWN 971 HC. Da Allah an ɗan taɓa ta, tana can tana ta kuwa ne. Da Allah sai mai ita ya je ya danna security. Sai tambaya na biyu da yake cewa akwai ladar karatun Alƙur'ani wajen wanda bai san fassara ba?
A ai dama shi Alƙur'ani wato da mai karantawa wanda ya iya, shi dai wanda ya iya karantawa wanda lafiya lau baya cijewa. Mun fahimta aiko? Lafiya lau zai fitar da haruffa daga inda suke fita, zai faɗi siffofinsu, zai faɗi duk hukunce-hukunce. To shi wannan daban yake a cikin mutane, domin shi yana tare da mala'iku ne wannan. Shi yasa wannan ma kuma ya tabbata, akwai wayanda suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna karatun Alkur'ani sai suka yi ta ganin wani haske na ta tahowa, wani haske na tahowa, amma suna daina sai hasken yayi ta baya, yayi ta baya, da suka daina gaba ɗaya hasken ya taje. Manzo Allah ya ce mala'iku ne, da kun ci gaba da karatun da har sai sun zo kuna musafaha tare. To wanda duk yake irin wannan, komi talaucin shi jama'a, komi kuna ganin a ai mu mun fi shi saboda mun fi shi kafin a haife shi mu muke, ko inda muka taka bai taka ba, ya dai fi ku, saboda shi din wannan iya Qur'anin da yayi, shi yana tare da mala'iku ne wannan. Mun fahimta ai ko? Wanda duk ya iya wannan karantawan kaman a hakan, kaman irin waɗanda suka haddace Alqur'ani, kaman irin ƴaƴanku da kuka kawo suka sa suka yi hadda Alqur'ani, da waɗanda suka zo suka yi sauka, sun iya karantawa, sun je wurin masu koyarwa daidai, sun koyar da su daidai, sun iya karantawa, duk jiniyar da ake maka ta banza ne a nan ɓangaren ƙasa kake, sai a lahira za a gane kai kana baya. Wa'annan ɗin nan da ka mulka, iyakarka amma ko iyakarka sabbi isma rabbikal a'la da ka mulke su, kana ganin duk inda ka tafi kana toro ko ashe baka iya Fatiha ba, ashe baka iya karatu na kwana ba, duk sun fika. A lahira Allah zai dawo da kai ƙasa, su za su yi sama. To wannan Qur'ani kenan. To wanda duk ya iya karantawa haka yana tare da mala'iku. Amma wallazi yaqra'uhu wa yatata'atu fihi, wanda yake karantawa yana Qur'anin na ja, shi yana ja, shine irin mafiya yawancin mutane dama ka san an tashi kawai ba a ta karatun Qur'ani, ba a ta karatun musulunci, ta maganan boko ake ayi a samu a kai can dan a samu matsayi. Shi yasa a can lokacin da zai iya kwarewa bai koyi Qur'anin yanda ya kamata ba, kuma bayan an gama aiki ma bai dawo ya kowa yanda ya kamata ba, ya zo yana wannan cijewan. To duk abin da yake karantawa yana da lada biyu, baya samun zunubi. Ba a cewa to anan ya ɓata Qur'ani, ɓatawa a wurin Allah yana da lada biyu, duk harafi yana da lada. To ba ma maganan fassara ake yi ba. Muna fahimta aiko? Duk abin da kake karanta kana da lada a kai. To saboda haka kada a mai 'ya'ya sakaci, a yi ƙoƙari ‘ya'yanka da suka tashi ka zama tabbatar cewa ana tafiya tare su iya karatun Ƙur'ani ko ina suna iyawa, don ya zamanto cewa ka yi training ɗin wanda za su yi maka tanajin lada. A yi wannan wato tanajin. Allah maɗaukin sarki taimake mu baki ɗaya. To na'am.
Sai na gaba yake sallama, ya ce assalamu alaikum. Da Allah yana so malam ya ja hankalin matasa akan masu sanya matsatsun kaya da kuma ɗauke da hotunan mutane haka da sauran abubuwa.
Wato kamar yadda aka san cewa haramun ne mata su sanya kaya matsatse, to haka ma maza su ma haramun ne sanya kaya matsatse.
Kuma kamar yadda aka sani cewa idan da mace za ta zo ba ta sa kaya ta rufe ko ina a jikinta ba, ma'ana kasiyatun ariyatun kenan, sun sanya tufafi amma kamar tsirara suke, saboda tufafin yana nuna wani ɓangare na jiki ko yana nuna wani ainihin wato halittarta. To haka ma maza suke. Kuma kamar yadda ka san namiji zai kalli mace sha'awa, haka ma mata suke ganin namijin da ya zame su sha'awa. Kamar yadda kuma mata ke zame fitina ga maza, haka su ma mazan ke zama fitina ga mata. Duka abin iri ɗaya ne, illa iyaka an jahilci abin ne. Saboda haka hatta kaya da ake sa yake nuna ainihin wato halitta ta jikin namiji, to fitina ce ga mata. Mun fahimta ai ko? Fitina ce ga mata. To shi yasa wajibi ne da a kiyaye, a tsare, a kuma gyara, a ji tsoron Allah. Kuma kamar yadda Allah zai yi ma duk masu yin irin wannan kuma sun saba ma Allah, domin ba hanyar da Allah ya ce a sa tufafi ba kenan. To kuma saba ma Allah yana jawo fishin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ayi ƙoƙari a gyara. Na'am.
Mai tambaya na gaba bayan ya sallama ya ce, Allah ya ƙara wa malam ilimi da basira. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya yi wa Allah alƙawari zai aikata wani aiki, in kuma bai aikata ba har zuwa tsawon wani lokaci, shin zai yi azumin 60 ne?
To wannan ya kawo maganan azumi 60. Idan mutum ya yi alkawarin cewa wato bakace kenan, ko mu ce alwashi, na yi alkawarin zan yi ibada iri kaza, to sai lokaci ya yi bai yi ba, yana nan ana bin shi bashi, abin bai gushewa, yana nan bashi ne a kan shi. To a lokacin da ya tuna na cewa ya saba abin da ya ce ya saba, to sai ya dawo ya yi, ya sauke wannan bashin. Amma babu maganan cewa wai kafara za ta hau kan shi. Kafara tana hawa kai ne ta sanadiyan wato kaman wanda ya yi iftari da gangan, wanda ya ci abinci da gangan, ko wanda ya faɗa ma iyali da gangan, ko dai na abin da ya shafi wato zihari da ake yi. Kamar mutum ya ce ke yanzu a gare ni, ya ce matar shi ta aure, ke yanzu a gare ni ai haka ki kaman bayan mahaifiyata, ma'ana bayan mahaifiyar shi da yake haramun a gare shi, to ita ma matan ya haramta ta. To kaga nan ne daga cikin kafaran da ake yi ana yin azumi 60 din. To amma a wannan dan mutum yayi alwashin zai yi wani abu bai yi ba, babu azumi 60 a kan shi. Wannan abun da ya yi shi din a duk sanda ainihin wato ya zamanto cewa bai yin ba, to yana nan bashi a kan shi. To ya ji tsoron Allah ya yi tun kafin mutuwa ta kama shi, domin bashin Allah shi fi cancanta da abiya. Na.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, mutum ne ya sami raka'a ɗaya a sallan azahar, to yaya zai kawo cikon sauran raka'o'i?
To na'am, idan mutum ya zo yana tare da liman, ko da ya zo zai shiga sallah sai ya zamanto cewa shi babu abin da ya taras sai raka'a ɗaya a sallah ta azahar ko a sallah ta la'asar. To abin da ya tabbata a nan akwai hadisai guda biyu, amma ɗayan hadisin na da rauni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku wurin sallah ku tafi cikin natsuwa, abin da kuka je kuka sama ku sallata tare da liman, abin da ya tsere muku ku cika. To sai wannan shine hadisin da ya tabbata. To sai ɗayan hadisin kuma yake nuna cewa abin da ku sama tare da liman ku sallata, abin da ya kubuce muku kurama. To wannan shine wato abin da as-sadatul malikiya, abin da muke aiki da shi a mazhaban malikiya aka gina hukunci akai, amma hadisin na da rauni cewa abin da ka zo ka tarar da liman yana yi ka sallata, abin da ya wuce kuma a rama. To in ramawa za a yi, me ake nufi a nan? Yanzu ya samu raka'a ɗaya, to zai ramo uku. To abin da zai yi yanzu, sanda ya miƙe, sanda liman ya sallama ya miƙe, zai karanta Fatiha da sura ya zauna ya yi tahiya. Kaga yanzu dama can ba wurin zaman shi ba ne ba, larura ce yasa ta zama. To yanzu tunda ya raka'a biyu zai zauna ya yi tahiya. Sanda zai sake miƙewa, wannan ce raka'a ta uku, to ita ma zai yi Fatiha da sura, sannan kuma bayan ya gama sujjada ya miƙe. To raka'a ta huɗu sai ya yi Fatiha kawai, sannan kuma idan ya yi tahiya ya yi sallama. Wannan shine an yi ramuwa kenan. To wannan ɗin ne ba shine hanyar da ta inganta ba. Hanyar da ta inganta ɗin yafi wanda idan an ɗauki fiqhul muqaran.
Ma'ana idan mutum ya ɗauka, ba wai kawai za mu ce a to ai kawai mu yanzu Malikiya kawai ita kai tsaye ba. To abin da za a yi a nan shine za a yi itimamu, za a yi cikawa za a yi. To idan cikawa za a yi, ya za a yi? Yanzu ya samu raka'a ɗaya tare da liman, liman ya yi sallama. To sanda wannan ce raka'a shi ta farko, to sanda zai miƙe zai yi Fatiha da sura, idan ya zauna zai yi tahiya, ba bambanci da bayanin da na yi. To amma raka'a shi ta uku da raka'a shi ta huɗu Fatiha kawai zai yi. Wannan shine abin da yake a wannan. To kenan ma idan da sallan isha ne ya zo ya samu raka'o'i biyun ƙarshe kawai, to yanzu biyu ya rage mai zai ciko. A wannan bayanin da na yi na biyu, in ya tashi zai karanta Fatiha ne kawai a asirce, ya yi raka'an ta farko ya gama ta, ya yi ta biyun shi ma Fatihan kawai. Wannan kaga saɓanin a Malikiya ne, zai tashi ne ya yi karatu a bayyane Fatiha da sura, akan wancan fahimtar na wannan hadisin da na ce muku yana da rauni. To wannan shine bayanin da ke akwai kamar yadda aka ji na yi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Na'am, shikenan ko? To muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan zama da muka yi, Allah ya sa albarka a wannan zama. Allah kuma ya yi mana albarka iya tsawon da za mu yi a wannan rayuwa. Allah ya ƙare mu da alheri wanda yake ainihin mai ɗorewa. To za mu buƙaci wato Malam Abubakar Muhammad Muhammad Abdullahi, ko? Ka ce an cire Kwantagoran ai.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آمنا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وزدنا بالعافية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.